Ja idan he ta rufe, he fitila ta ja ta mutu. Eh, da fitilar ta ja ta mutu, sai ne maza na sake ɗauko ashana na fasa, na kunna fitilar, sai na sake kaɗa mata fitila haka. To akwai wani birgi na ɗauko shi na watsa a bakina, da na zubo shi hannuna sai na mutsuka haka, sai na shafe fuskata, sai na ebo shi, sai na zuba hannuna, shi na hura bindigar. Sai sake ɗaukar bindigar haka, sai na sake cibawa zan harbe ta. Ka fahimce ni? Sai ta ballo idan dinan haka ta bubbuɗo su, sai ni kuma ido na cika da ruwa. Da na sharce wannan ruwan haka na yarfe, sai na sake ɗaga bindigan nan, sai na sake miƙa mata. To kafin in fasa wuta, yatsuna wa'annan ya suka ƙi tankwasawa, saboda dole sai sun tankwasa zan matsa kunama. Ni ko ban san kura bace ba a wannan lokaci.
Kuma baka sha jinin jikinka ba.
Ban sha jinin jikina ita bace. Ni babban abin da ma wata kau jikina ya bani tunani na iska ne na haɗu da shi. To da na sauke bindiga he na ɗan tsaya na daɗe haka. To ita na yi mata tarnaki ne, na yi mata igiya ta kasa tashi. Ni kuma ta yi min arwa na kasa harbinta. Shikenan a wani lokaci sai na sake ɗauko bindigan nan. To a sannan ɗin akwai wasu dagage guda biyu, sai sake ɗaukan ɗaya na sa a nan, sai na ɗauki ɗaya na sa a nan gurin, sai sake miƙa mata bindiga. Wallahi da ta ɗaga kanta haka sai ta girgiza kan. Sai kawai abin da yake bani mamaki guda ɗaya ne, tana girgiza kanta kawai sai na ji jikina kamar na mai paralyze, sai bindigar ta faɗi ƙasa. Sai hannayena suka daina motsi, duk jikina sai daina motsi, sai dai kaina haka, kaina kawai shi yake mun motsi.
To Allah ya sa tafiyar ta yi.
Tana gurin a kwance. A halin hakan bindigar ta faɗi. Bayan bindigar ta faɗi, hannuna ba zai iya motsa ba haka, kuma ni ba zan iya motsi ba. To na lokaci abin da ya daɗa tsoratar da ni, sai igiyar ta sake ta, da tarnaƙin ya sake ta, ta taso. Kuma da ta taso he ta yi wajena. Da ta yi wajena sai na ga, to da ta tashi farko her ta miƙa, da ta miƙa haka ta buɗe baki, to nan na ga kura ce zahiri, na tabbatar ita ce. Kuma badama da na sani wata ko kura ta daji ta fita gida girma. Yadda ka san yar jaka sabuwar haihuwa ka take da girma.
To kura akwai ta gida, akwai ta daji?
Eh, misali kura ta wasa ta zama ta gida kuma.
To.
Amma ta daji gaskiya ka haɗu da kure namiji ƙato ne, ba ƙanƙane ba ne, babba ne. To da ta tahi da ta hamma haka sai na ga ita ce. Sai ta fito ta yi wajena, sai na dinga kaɗa fitilar haka. To amma har yana motsa don ina yin addu'a a lokacin. Ina ta kaɗa fitilan, ina ta kaɗa fitilan, ina ta kaɗa fitilan. Sai ta kama hanya, sai ta kauce mun. To akwai wani tafki da ruwa yake bi, tana zuwa sai ta sunkuya ciki. Da ta sunkuya ciki, tun ina jin tafiyar ta ficikai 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 haka har na daina ji. To kuma bayan na daina jin, sai na ji abu kamar kiyashi yana bi na haka a jikina. To kuma na ji jini na dahi, na ga hannaye na wannan, sai na ɗauko bindigar tawa, sai na ɗauki usur haka ya na sa a bakina na kama busa. Ina ta hura usur, ina ta hura usur, sai na ga su kuma maharban da muke tare da su sun ji usur ɗin, hima sai na ji nasu usur ɗin. Sai suka so kaɗa fitila ta saman maje da doka da ta saman maɗatai, sai na ringa ganin hasken fitilar su sun waiwayo. Da suka taso suka zo waje na.
Ba ma guda ɗaya bace kenan.
Ai mu biyar ne mutanen.
To.
Abokan tafiyar ta mu biyar ne. Su mutanen sai suka dawo waje na. Sai suke tambaya ta menene nake ce masa kura ce. To shine shi wannan gayi madin kirawa hamma, ya ce hamman gazayi yake gaya masa, sai ya nuna masa sawunta. Sai suka ɗebi ƙasar sawun suka ɗaure suka sa a jaka, suka ɗebi ƙasar sawun suka zuba a takalminsu, sai suka danne da ƙafa. To akwai wani ana gaya masa Garba mai kura, shi ma muna tare da shi, amma hasalinsa shi ɗan Nijar ne.
To.
Muka tafi tare da shi muka bi ta. Ana ta tafiya, muna ta tafiya tare da su, muna bin sawunta. To su suna ganin sawunta, ni ne ba na gani. Dan ko akan yayi ta tafiya za su gani, saboda suna da mugun wankin idanu.
To.
To suna ta tafiya, suna ta tafiya, ina bin su. Sai muka je muka tadda wani ruwa ɗan kaɗan haka, ruwan ta higa, ruwan ta kwanta, ta tashi. Ga ruwan nan ma yana irin zagaya wannan haka, yana irin zagaya wannan. Ga inda take tafiya cikinta yake ta yarari haka. Ga inda take ta tafiya cikinta yake
Yararin wannan ruwan ta shiga.
Eh, muka bi ta. To har gari ya har muka so mu jin sanyin asalatu, ta taso wa duwatsu. To sadda muka je duwatsun da ramukansu suke, ta riga ta shiga rami. To sadda muka je, mai kura sai ga kwikuyanta a waje.
Sai ya cire warkinsa haka zai je rufe shi, shi ma sai ya faɗa rami. To na daga ɗaya daga cikin gararin da na gani ɓangaren naman dawa. Ɓangaren naman dawa na farko a rayuwata. A nan ɗin ina gwazon kuma shi hamman sun taɓa ɗauko mu suka ce mu tafi Sambisa harbi. Na ce na je Sambisa, suka ce ai suna yin pick up guda su tafi Sambisa. Eh, na ce musu ai mun je Sambisa tun jikin sallah. Ya suka ce to su za su je. Na ce to zan bi su. Na bi su muka tafi. To a nan ne su kuma, amma harbin na rana ne ba na dare ba ne. To a nan ne na ga wannan gwankin da ake ba mu labari.
Wanda ake cewa kanka kula.
Karan kulahi. Lokacin da muka fefe muna tafiya, dan san da ya zo kusa da ni, tsakanina da shi gaskiya ba nisa. Ya na ga zuma ne yake ta tashi a gadon bayansa. Tsakanina da hi bai fi nan da waje gurin motoci ba. Bai ganni ba, ni na gan shi, ban taba shi ba, ba abin da ya min zafi da shi ya zo wuce. Ƙahonsa wannan har saɓa ke, kowane ƙahonsa guda ɗaya tsawon bakana. Haka suke kattaka kattaka a kansa yake tafiya. Wannan diza tasa tana wannan ulun nasa na daga wuyansa, na daga wuyan shi, ulun shi wannan. To ulun shi ƙato ne, kuma gadon bayansa har gahinsa ya fara fita saboda ya tsufa da yawa. Shi ma na daga cikin haɗarin da na gani na ɓangaren naman dawa. Kuma na sha haɗuwa da haɗarurruka da dama, sai dai nan gaba in koro maka bayanai akan su.
To wai shi gwanki kace ko? Kamar ya siffarsa take?
Siffar gwanki, siffar sa yake. Shi sa ƙahonsa a buɗe yake, shi kuma nasa a tsaye suke.
To.
Eh, haka gwanki yake.
Shi ne ake cewa gwanki shabara.
Shabara ƙwarai kuwa. Siffar maraƙe yake amma ba shi da tozo.
To.
Ƙwarai kuwa.
Yana girma kamar saniya?
Yana girma kamar tudun saniya tabbas, amma bai kai ta faɗin gadon baya ba, bai kai bijimi tudu ba, amma bai fi kamar karsanar saniya ko matashin maraƙe ba. Ƙwarai kuwa, domin in ka ce in aka ɗauki saniya, kaga saniya tana da faɗin gadon baya, yar uwa ɓauna ce, faɗi gare ta.
Haka ne.
Ka fahimce ni? Kuma ƙahunanta a buɗe suke.
Na'am.
Yawwa, kuma tana da faɗin fuska, shi kuma bai da faɗin fuska. Ƙwarai kuwa, kuma ƙahonsa tubka ne kamar raga.
Akwai wata dabba da nake gani galibi a talabijin mai ƙahon da yawa.
Eh. Wannan kanki ne. Za ka ga ƙahon gindi ɗaya ne amma da rassa a jiki.
Da rassa.
Wannan kanki.
Wane ne kuma mariri?
Yawwa, to shi kuma mariri ƙahonsa guru-guru gare shi, amma da ya tashi haka ya tankwasa ya baya, ta matan mariri kenan. Namijin kuma da ƙahon ya ɗan goshi ya tankwasa ba can saman, sai ya ɗan yi gaba kaɗan. Eh, su ma ƙahunan su sama.
Da da hali da yadda za ku dinga samowa mu dinga nuna hotonsu, mun masu kallon mu na tabbata za su sha'awa.
Insha Allah.
Ce wannan bodari ne.
Eh, yawwa, wannan.
Wannan san bodari sai mutane su ɗauka wata ƙatuwar dabba ce.
Ƙwarai kuwa.
Amma ga shi ɗan ƙanƙani bai fi duk ɓeran dinka ba.
Eh, kamar a ce wannan budari ne, wannan damar zayi ne, wannan kwagwa ne, wannan kai gashi nan dai wannan kurege ne, wannan kusin bisa ne, wannan a ɗauka dai kowanne dai tun da ƙananan ake magana. Haka ne.
Har manyan.
To kaga idan aka tafi wajen manya, za a iya cewa wannan ɓauna ne, wannan kanki ne, wannan gwanki ne, wannan ƙagi ne, wannan kwantarafu ne, wannan kishimi ne, wannan maraya wannan yakumba ce.
Da wasu kuma ma wasu dabbobin masu kama akuya.
Eh.
Da ɗabi'un akuya haka za ka suna yi.
Ɗabi'unsa ɗabi'un awaki, ƙwarai kuwa. Domin mu yanzu a nan misali a nan mu a harbi irin namu a yanzu da za a nuno mana wasu abin nan, wasu naman dawan a cikin DVD, mu ma ba mu san ko meye ba, saboda ƙasashenmu ba mu da su.
Haka ne.
Yawwa, iyaka ruwan da kasha shine ruwa wanda ya da ke kauya ya gana ma.
Haka ne.
Yawwa.
To.
Yi wannan shine to.
To na je baban shirwa.
Allah ya taimake ka.
Yanke su ɓata miya.
Duka mai sa mahaukaci ta kawo.
Mun je yadda ka shiga wannan daji na jihar Borno.
Haka ne. Haka ne.
Haka ne? Kuma da irin abubuwan da ka yi.
Haka ne.
Babu wani haɗari irin wanda ka samu gaban ka shiga a wannan daji?
Akwai haɗarurruka da dama. Na farko, shi haɗari da muka shiga a jeji mataki-mataki ne. Akwai haɗari na naman dawa, akwai haɗari na iska.
Aljani kenan.
Eh.
Na'am.
Ka fahimce ni? Wani abin za ka gan shi wata kau haɗarin da aljani kuka haɗu da shi kai tsaye. Wani kuma naman dawan ne.
Ka gan shi ido da ido aljani?
Ito ai zai zo maka a siffar da kai daga ganinsa za ka ji jikinka yayayyar gashin ka ya tashi, kai ka san dawan mashofe ne, ba mutum ba ne ba, ba kuma naman dawa ba ne ba.
Na'am.
Akwai ko naman dawan wani ka gan shi ka san naman dawa ne, amma wani naman dawan in ka gan shi wallahi dole ka kauce masa. Kai wani naman dawan ko da iska ko babu in ka gan shi dole ka kauce ya fice. Ni kaina na taɓa ganin garken biri, dole na nemi kogon dutse na shiga, na ja gwargwaro na rufa, na rufe ƙofar da shi, wallahi suka fice saboda yawan nasu ya ɓaci. Da ka san su ba su da daɗin karo.
A'a. To.
Biri da kake ganin sa. Haɗarurrukan da muka shiga sai dai mu taƙaita sati bayan sati mu riƙa ba masu kallon mu labari daki daki, one by one. To in haka za a tafi, to in Allah ya yarda za a tafi da abin a tsari. Sakamakon wani abin takarsa za ka yi baka san da shi ba, wani abin takakka zai bai san da kai ba, wani abin ya ganka ya taso maka, ka gani ka taso mar. Domin me shi maharbi yana neman daga in ya shiga daji daga hi sai Allah da halice yi, sai abin da zai kashe, sai wanda zai kashe shi. Haka ake a uku ake.
To yanzu mun ji labarin jeji kuma da labarin harbi. To in ka yarda sati mai zuwa harkan macizai zai yi.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka, Ubangiji ya nuna mana sati lafiya.
Kan fa ka zo mun da macijin.
Yau na zo da maciji ranka ya daɗe yanzu wani ranka ya daɗe, na zo da maciji yanzu.
Yawwa. Ai ka taɓa zo mun da shi.
Wani maciji kana kallon maharbi ya diya saki yaushe?
Na dai ha a gidanka fa da macizai.
To yanzu misali ko so kake in kawo musu su Rahama Talabishin, in kawo musu kiwon maciji mace da namijin, Allah ya amfana sai su samu mu samu mu ma.
To ai suna jin ka. In sun yarda ai shi maciji ba a makeji ko?
Ko ane masa mana, ane masa keji ranka ya daɗe.
To a makeji a kiwata shi ya hayayyafa.
Eh, har buɗe bakinsa ake ana samun abinci. Ina da amini na ana gaya masa Tanimu, muna tare da shi, kwai yake yi.
Ba ƙwai yake maciji?
Amma in ka kula kwansaye iri-iri ne, shi maciji iri-iri ne.
Na'am.
Kaddara yanzu ɗauko min da ko kuma in baka sai sati mai zuwa in ɗauko maka fagacin macizan in baka dalla-dalla domin kada a yi miƙa ta fice mayafi yanzu.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Badda madaki.
To dan na tabbata wasu sauran mu za su san yadda maciji yake rayuwa.
Yawwa. Ƙwarai kuwa.
Haka ne? Da irin yadda yake barbara da irin yadda yake haihuwa.
Da gasken gaske.
Eh, ba dan ma kada kyamarar man ɗinmu ya ji tsoro ba.
Allah taimake ka.
Da sai ce ka zo min da macizai kamar kala uku ko huɗu.
Yo ai ba ka zo ba a zo da macizai ba. Shi ba dan shi kyamaraman din namu yana matsoracin ba ne, na ga ai kaman barbare ne da yanzu nan wayannan wayoyin sai ya ga macijin ya tashi yayi wajen sa.
Na jilli baban shirwa.
Duka mai sa mahaukaci taka in ya fada miya miya ba.
Kyankyaso ƙwace miya. Sai duniya da kai mun zomo. Eh, kuma da mun ka bashi ba.
Na menene ranka ya?
Ka ce za ka tasan mun daga da a studio.
To ai abin madaraha muka yi da ni da wanda ai makabala muka yi da ni da wanda yake kiɗa mun komo.
To. Eh, ciro mun tiki.
Cire mantinki.
Eh.
Na ce abin da nake so da hi in je wa koman nan haka ya kaɗa shi sai ya ƙyale, sai in ji kiɗan kamar yadda Adahama ya taɓe wa mai gida na wataran duna kanan isha shi kanan mace mai ban haushi.
Eh. Eh.
Ka fahimci ni? To shi
To Rajali ga koro maganganu kuma ga lokaci ya ƙure.
Allah taimake
Dole ana za mu kintse mu ba masu kallon mu haƙuri kuma kai musu alƙawari sati mai zuwa za mu sake haɗuwa mu ci gaba daga inda muka tsaya.
to alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
To masu kallon mu dole ana za mu gintsa shirin sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu.
Allah ya tashe mu lafiya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya tashe mu. Alhamdulillah.